Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai me ne kake wani ɓata rai, ina baka hannu kana ki?
To wannan abun da aka mana adalci ne?
Na me? To ni ka gani, kaga farin cikin da nake ciki shine na zo ma na bayyana. AKY.
Waye shi?
Alhaji Kabir Yusuf Makaman Duguri.
Shine gaskiya ne.
Alheransa ba za su ƙididdigu ba. Motoci, mashina, kekunan ɗinki.
Kai dan Allah dakata. Motocin kansu guda 27 aka raba. Da aka raba, wallahi guda biyu muka samu.
Ku ina?
Mu Gwana district.
Gwana.
Aka zo aka raba mashina guda 106, guda biyar muka samu. Aka zo aka raba keken ɗinki guda 100, huɗu muka samu.
To banda kai
Aka zo aka raba kekunan guragu guda 100, muka samu guda biyar, saboda mu ba mu san abin da muke ba, mu san inda kanmu yake ciwo ko.
Ka dakata. Za ka haɗa Alƙaleri ko Duguri ko Kirfi ne?
To ai ko manya da kake ganin shi.
Malam Shehu.
Ya gajiya? Ya ƙoƙari?
Me karambani?
Ya abubuwa, mai karambani, ashe kana kusa kenan.
Ina nesa, ina ta jin hayya hayya.
Ka san Allah,
hayya na.
Sarki.
wannan Allah da zan iya wanka marmari Allah.
Akan me?
Ai, haka Dakata.
Ka san Allah? Allah zan zabge shi da mari. Allah ni na gaya maka wannan magana.
To akan Menene faru? Me ya faru?
Akan AKY, kana ji?
AKY.
Makama.
Duguri.
Eh, alheran da yayi, wai yake cewa wasu an mai da su koma baya.
Su Gwana District.
Gwana District.
A'a.
Kai ma ka faɗi wannan magana.
Gwana District haka ne.
To.
Haka ne. Ku mutanen Gwana, ana cewa an maida ku koma baya akan tafiyar AKY Makama. Ba koma baya bane.
To.
Kana ji? Haƙuri, ina dai akan motoci da aka raba guda 27.
Kwarai da gaske.
Gwana kuka samu guda biyu.
Guda biyu fa.
Aka raba mashina guda 103.
To.
Kuka Guda biyar kaɗai.
muka zo muka samu guda biyar. To.
Aka raba kuɗi da naira miliyan 200.
To.
Kuka samu
Aka zo muka samu miliyan 4. Wannan adalci ne? Ni na manta zabge ka da mari, wallahi zan mari wannan bawan Allah. Allah ka ji na rantsi.
Kai dakata mu, na zo muku da sabon albishir.
To ina jin ka.
Kuna daga hankali.
To.
Kusan Hajiya Hafsatu.
Allah sarki.
AKY Makama.
Baya goya marayu.
Amarya a gidan AKY Makama.
Wannan gaskiya ne.
To ta ce a muku albishir, mutanen Gwana, ba fa manta aka yi da ku ba.
To ka ji ai.
Ba manta aka yi.
Mu kenan.
Asali ma an ce in samu asalin 'yan media irin ku. Jajirtattu 'yan gwagwarmaya, a muku albishir. Da cewar fa duk abin da yake faruwa ana sane. Da ma kuna daga 50-50 ne an zo rabawa.
Shine kawai.
Ba 50-50 na bayan ma na bayan ma da aka raba ba a yi 50-50 ba, za
Hankalin kowa zai iya kwanciya.
A'a, ga wani abu.
a biya ku. Za a biya ku.
Yanzu ibtila'in da ya faru a garin su.
A'a, ai ka gane wani mai karambani.
Ibtila'in da ya faru
Ba na ce maka fa baya yi ba. Duk wani abubuwa da yake na adalci yana yi, amma mu saƙo ne na gaskiya baya iso mana. Yanzu ka duba irin jarrabawan da ya same mu.
Allah sarki.
Ya zo ya ɗau 'yan gudun hijira.
Wa ya kawo nema na taimako?
Shine shine ya kawo shi.
Haka ne. To to yanzu Hajiya Hafsa ta ce ku kwantar da hankalinku, mutanen Gwana.
Sarki.
Ku da kanku kun san dai mai yi ne. Kun san kuma adali ne.
Wannan gaskiya ne.
Mutanen Gwana kuna kuma son sa.
Wannan gaskiya.
Abubuwa ne da ba sa iso ku. To An ba su, ku na ku yana isa.
A suna isa mana.
Ka bari ya dinga isar da saƙo.
Su nasu ne baya isowa.
Ka daina bari ya dinga ka bar shi ya dinga isar da saƙo, na gaya maka.
Nasu baya isowa. Hajiya Hafsa ta ce an ta yi alkawari insha Allahu inda bara a ƙara fifiko, babu bambanci tsakanin mutanen Gwana, Duguri da kuma Alƙaleri
An raba
Shine kawai.
da kuma
Alhamdulillah.
Hankali ya kwanta.
Kuma hankali na ya kwanta.
Magana ya ƙare.
Ka san mutumiyar ita ko saboda adalcinta, ko da bacci take sai dai ka ji numfashin shi na cewa a basu, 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 kai zan wuce.
Ka san Hajiya Hafsa za ka koma umura.
Eh, to ba Kun yi magana ne?
Za ka koma umura insha Hajiya Hafsa insha Allah ba ta manta da kai ba. Za ka koma umura insha In gwagwarmayar mu duka in Allah yarda za su ga sako kwanan nan.
To ba komai, Allah ya datar mana. To shikenan. Zan je dan gangare dan je in karɓo hulana ne wajen Mala Adamu, yawa. Shikenan, to ba matsala.
Mutum sai gaggawa.
Yawa.
Allah, rashin godiya Allah.
Ka aje mara.